Al'ummar Sayyidina Rasulullahi, wannan abun akwai wanda ya gane menene wannan hannu? Akwai wanda ya gane ko? Madubi ne. Eh, wannan shine misali aka ce in ka yi kwalliya da me kake duba fuska? Sai a ce da madubi. To wannan madubin da yawa waɗansu ba su san alkhairin shi ba. Yana da alkhairi, yana da kuma akasin haka. Akwai lokuta da dama a cikin dare ko a cikin rana wanda in ka kalli fuskanka da shi akan samu akasi, iska ko kuma waɗansu abubuwa na cutarwa ka yi gamdakatar da su. In ka kalli jikinka ko kalli fuskanka, sai ka ga siffan wani abu a jikinka ko kuma saɓanin abin da ka yi tunanin za ka gani. Kai kana tunanin za ka ga fuskanka, sai ka ga fuskan wani ko kuma abin dodo ko abin tsoro. To wannan dai ɓangaren abin da ya shafi a farin jini za mu yi bayani a nan da kuma samun ilimi. In dai kana da yaro ka tabbatar bai balaga ba, ko da zai makance kafin ya balaga, ɗan uwa ka sa a rubuta masa Fatiha ƙafa ɗaya a jikin madubi ya lashe ranar Laraba. In ka sa aka rubuta masa sai ka ba shi ya lashe. Amma a samu madubi babba mai kyau, a nutsu a yi rubutu mai kyau, a wanke a yi rubutu mai kyau, a ba sa ya lashe. Da izinin Ubangiji za a ga abin mamaki daga taskar Allah. Wannan sirrin yana da tasiri wuce yadda kake tunani. Na yi amfani da shi, na yi ma yarana, na yi ma 'yan uwana, na yi ma al'ummar musulmai. A wajen wanda na samu sirrin nan, sai da aka mun gargaɗi kafin na samu sirrin nan. Na samu sirrin sama da shekara 15. Al'umma da yawa sun amfana ta silana da wannan sirrin. Wani babban malami ne, shehi babba, ya bani sirrin nan. Na je masa ziyara sai yake cewa ya yara? Muka ce yara suna lafiya. Ya ce to ga gudumawa a je musu da shi domin Allah ya hore ilimi da basira mai ƙarfi wanda za su same shi domin su gyara rayuwarsu. Na ce na gode, na gode. Da na zo na yi amfani da shi cikin hikima, Ubangiji sai ya taimake ni. Na ji daɗinsa, na gode ma Allah kuma na ce zan taimaki al'umma da shi sirrin ne ma. Eh, insha Allahu ta'ala. Sannan ɓangaren abin da ya shafi farin jini, ana rubuta Araital Lazi ƙafa ɗaya a jikin madubi. Eh, a wanke a sha. Ana rubuta Araital Lazi ƙafa ɗaya a jikin madubi a wanke a sha tsawon kwana 7, yau ka yi jibi ka yi. Ina faɗa ma ɗan uwa, in har baka nemi tsari daga sharrin baki ko ido ba, to ina tunanin dai in dai har ka tsare kai da gaske baka yi da gaske ba, za a kulle ka a tasilan mata. Eh, za ka haɗu da farin jini in suka yi yawa matsala ne. Farin jini damuwa ne, to ana yin sa ɗan daidai, ka yi shi daidai iya tunaninka. In yayi da yawa, kai da yawa zai fi ƙarfin tunaninka. In ya wuce sati ko kuma ya kai sati, in dai kana da ƙarfin jini, to billahi lazi la ilaha illa huwa in kai wasa sai an ɗaure ka. Eh, ɓangaren mata ko maza. In mace ce ta yi za ta samu maza da waɗansu ma na alkhairi, waɗansu ba na alkhairi, har da na 'yan iska za ta haɗa su. In namiji ne ya haɗu da wannan, ya haɗa wannan har ya kai wannan adadin yana yi ko kwana 7 ko sama da haka, to in dai jininsa na da ƙarfi zai haɗu da mata har da na 'yan iska wanda za su ruɗe shi ta iskanci a ƙarshe a kama shi. To wannan shine muke gudu, amma sirrin na da ƙarfi. Eh, izininsa sharing da comment da sallallahu alaihi wasallam. Eh, muna ma kowa fatan alheri.